Cece-kuce ya ɓarke a Saudiyya kan amfani da ilimin taurari wajen tsayar da ranar fara azumin Ramadan. Cece-kuce ya ɓarke a cikin al'ummar Musulmi bayan da hukumomin ƙasar Saudiyya suka sanar da amfani da ilimin taurari domin tsayar da ranar Alhamis 19 ga watan Fabrairu a matsayin ranar fara azumin Ramadan na bana. Matakin ya janyo muhawara tsakanin malamai mabambantan ƙungiyoyin addini, inda wasu ke ganin amfani da lissafin taurari na taimakawa wajen tabbatar da daidaito da kauce wa ruɗani, yayin da wasu kuma ke jaddada muhimmancin dogaro da hangen wata kamar yadda al'ada da koyarwar Musulunci suka tanada. Hukumomin addini a Saudiyya sun bayyana cewa fasahar zamani da ilimin kimiyya ba su saɓa da koyarwar addini ba, illa ma suna taimakawa wajen tabbatar da sahihancin shigar watan, musamman a lokutan da ake fuskantar saɓanin rahotannin gani da ido. A gefe guda kuma, wasu malamai sun nuna damuwa cewa sauya tsarin da aka saba da shi na iya haifar da rarrabuwar kai a tsakanin al'ummar Musulmi, musamman ma a ƙasashen da ke bin sanarwar Saudiyya wajen fara azumi da gudanar da bukukuwan sallah. Ba Saudiyya kaɗai ba ce ta ɗauki wannan mataki, ita ma ƙasar Oman da ke cikin Daular Larabawa ta sanar da tsayar da ranar fara azumin Ramadan ta hanyar amfani da ilimin taurari, lamarin da ya ƙara ɗaga hankalin masu bibiyar batun a faɗin duniya. Masana harkokin addini na ganin cewa wannan muhawara na nuni da yadda ake ƙoƙarin daidaita koyarwar addini da ci gaban kimiyya a wannan zamani. Duk da haka, ana sa ran wasu ƙasashe za su ci gaba da bin tsarin hangen wata da ido domin tsayar da ranar fara azumin. A halin yanzu, al'ummar Musulmi na jiran ƙarin bayani daga hukumomin addini daban-daban kan yadda za su tunkari wannan sabon salo na tsayar da watan Ramadan, wanda ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar Musulmi a duk faɗin duniya. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.